فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله لو تدرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 13 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a dukkanin shekara idan ta zagayo a irin wannan wata mai albarka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya mafari ya zamo na alkhairi, makari ya zamo na alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan zamammaki da za a gudanar, ya seta harsunanmu akan faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu amfana, ya sa mu yi tarayya baki ɗaya a cikin lada. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan ni'ima da ya yi mana kuma yake mana. Allah Maɗaukakin Sarki, muna godiya a gare ka. Allah ka karɓa daga gare mu, ka datar da mu, ka yi mana muwafaƙa, ka shige mana gaba, ka sauƙaƙa mana a cikin wannan tafiya tamu. Ina kuma godiya ga shugabancin wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan bisa wannan dama da ake bamu duk shekara, na ga shekara ta uku kenan, a bisa gudanar da wannan zama domin 'yan uwa mata mu amfana da juna baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya sanya hakan a cikin mizanin su, Allah kuma ya sa mu yi tarayya da mu da su baki ɗaya a cikin lada. Kamar yadda muka saba, ɗabi'ar majalisin ita ce kowace shekara mukan zaɓo ko mukan kalla a cikin Alƙur'ani mai girma, mu ɗauko abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa kuma ya yassare cewa za a gudanar da zamammakin a kansa. Kuma kamar yadda kuka sani, shekara ta farko an yi Suratul Fatiha, sannan aka yi Suratul Hujurat, sannan aka yi Suratul Tahrim. Shekarar da ta gabata an yi Suratul Nur. Bana insha Allahu ta'ala za mu yi Suratu Yusuf alaihi salam. Kamar yadda sunanta yake a bayyane, Suratu Yusuf, wannan shine tabbataccen suna nata, kamar yadda hadisai daban-daban suka tabbatar da haka ɗin. Daga ciki akwai hadithin Uqba bin Amir radiyallahu anhu inda yake cewa: qultu ya Rasulullah, aqri'ni surata Hudin wa surata Yusuf. Ya Rasulullah, ka karantar da ni surata Hudin da kuma surata Yusuf. Wannan ya nuna kenan ashe sunanta ne na asali, tun da gashi ya faɗa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a hakaito manzo Allah ya mai inkarin haka ba, ma'ana ya tabbatar mishi da cewa wannan sura sunanta hakiki. Wannan hadisi da Imam Nasa'i da Ahmad da Ibn Hibban da Hakim fil Mustadrak duka suka fitar da shi. Kamar yadda akwai athar daga Amr bin Maimun da yake faɗa lokacin da yake magana akan maqtal Umar, ma'ana yake magana akan kisan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai yake cewa: wa kana Umar idza marra baina as-saffayn qala istawu.
Yake cewa Sayyidina Umar ya kasance idan ya wuce tsakanin sahu guda biyu yana cewa da su istawu, ma'ana ku daidaita sahu, ku daidaita sahu. Hatta idza lam yara fihinna khalalan taqaddama fakabbar, har sai ya daidaita wannan sahun ya ga babu wani da ya zobe ko wani sahu da yake a karkace. Idan ya gama sai ta sahu sai ya wuce gaba sai ya kabbara ya sallah. Ya ce wa rubbama qara'a surata Yusuf, wani lokaci idan ya kabbara sallah sai ya karanta surata Yusuf aw Nahl ko suratin Nahl aw nahwa dhalika fi rak'ati al-ula, ko wani abu makamancin haka a raka'a ta farko. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Kun ga kenan ashe suratu Yusuf sunanta ne na asali, sunanta ne na tabbatacce a bisa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin wannan sura ayoyi ne 111. Kuma abin da ya danganci fada'il, ma'ana wata falala ta suratu Yusuf da za a ce idan an karanta ta ko akwai wani abu wanda yake na lada na musamman, iya abin da na bibiya ban samu wani asar wanda yake nuna cewa ga wani lada da aka keɓance suratu Yusuf da ita sama da wata ba, ko ga wata falala wadda yake za a ce idan an karanta za a samu wani abu na abin da ya shafi lada ko ɗaukakan matsayi ko wani abu makamancin haka. Sai dai tana da khasa'is, ma'ana tana da abubuwa na musamman wanda suka bambance ta da sauran surori na Alƙur'ani. Abu na farko shine ita ce sura ɗaya tilo da Allah Maɗaukakin Sarki ya ware ta domin ba da ƙissa ko tarihi na Annabi Yusuf alaihi salam, kuma ba a yi tarihin shi a ko'ina a cikin Alƙur'ani ba sai a wannan sura kaɗai. Kun ga wannan khasiya ce ta suratu Yusuf, ma'ana ita kaɗai ce surar da ta zo da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, kuma ta ba da tarihi wanda yake in details, ma'ana cikakken abu da abin da kake buƙata ka sani akan Annabi Yusuf alaihi salam, gwargwadon yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya san cewa wannan abin shine ɗan adam yake buƙata, shine mutum yake buƙata don ya ɗauki izina ko ya ɗauki darasi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin wannan sura. Kuma bil munasaba shi Annabi Yusuf alaihi salam, kamar da na faɗa, a nan kaɗai tarihinsa yake. Sannan kuma a cikin Alƙur'ani idan ka cire suratu Yusuf, to guri biyu kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sunansa. Guri na farko a cikin suratul An'am, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. A nan gurin shine guri na farko. Guri na biyu kuma a cikin suratul Ghafir da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Wannan shine guri na biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci suran Annabi Yusuf a cikin Alƙur'ani mai girma. Khisiya ta biyu da wannan sura take da shi shine ba a samu wata ƙissa ta wani annabi a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace ta a guri guda a dunƙule kuma bitafsil kamar suratu Yusuf ba. Kun ga a cikin Alƙur'ani ai babu sura annabin da ta fi yawaita irin ƙissar Annabi Musa alaihi salam. To amma ƙissar Annabi Musa za ka je can ka samu wani gutsuran, sai ka je can ka samu wani gutsuran, sai nan gurin an maimaita irin nan gurin a can amma an canja wani lafazi wanda yake yufidul ma'ana ukhra, ko a can gurin an faɗi wani lafazi wanda yake yana da wata hikma da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza a ciki. Amma ita suratu Yusuf an haɗe ta ne a guri guda, kuma mataki-mataki gaba ɗaya da yake na tasowarsa wanda yake muhimmi Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe shi. Kuma ita ce ƙissar annabi mafi tsayi a cikin Alƙur'ani, ita ce mafi tsayi. Kisa Annabi Musa ta yawaita, amma ta shifa ita ce mafi tsayi bisa duk wani tafasil da wannan ƙissa ɗin ta ƙunsa, wato ƙissar annabin Allah Yusuf alaihi salam, kamar yadda Ibn Ashur ya hakaito haka a cikin littafinsa na tafsiri. Tayyib, wannan sura sura ce makkiya. Sura ce makkiya, ma'ana sura ce da aka saukar da ita gabanin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka sani, as-suwarul makkiya a bisa zance mafiya rinjaye na maganganun malamai shine surar da aka saukar da ita gabanin hijira, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wajen garin Makka. Kamar yadda sura madaniya ita ce wadda aka saukar da ita bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira, ko da kuwa ba a garin Madina aka saukar da wannan sura ba. Wa in kana akwai malamai da suke da ɗan magana kaɗan akan cewa suratu Yusuf hakikatan madaniya ce 100%.
Wanda suke da magana akai suna cewa ayoyi uku na farko yan madaniya ce, ragowar sura ce dukkan ta makiya. Akwai wanda suka ce aya ta 7, akwai wanda, amma dai gaskiya magana da take tafirin jaye a gurin malamai, dan har da wanda suka hakaito ijma'i a ciki, akwai Albiqa'i, akwai Alfairuz Abadi, duk sun hakaito akan cewa sura ce makkiya ga baki ɗayanta, babu aya ko guda ɗaya ta Madina a ciki. Tayyib, sura tana da wasu manufofi da ayoyin da suke cikin wannan sura suka kunsa. Ma'ana akwai wani dunkulallen saƙo da Surat Yusuf ta kunsa wanda duk wanda ya karanta ta kuma ya bibiyi ma'anoninta, to ana sa ran cewa zai samu waɗannan manyan saƙonni. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani akan cewa kyakkyawan sakamako, kyakkyawar makoma tana ga bayinsa wanda suka ji tsoronsa kuma suka kiyaye dokokinsa kuma suka yi haƙuri akan abin da ya saukar musu da shi na ibtila'in rayuwa, akan damuwoyi, akan matsi, akan kunci, akan shiga wani matsatsi na rayuwa. To menene sakamakon? Shine Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da kyakkyawan sakamako da zai iya biyowa baya. Ta iya yiwuwa a nan duniya, ta iya yiwuwa kuma lada da zai tanada wa ma'abocin wannan haƙuri da juriya a gurin sa ranar gobe kiyama. Don haka dai a cikin sura akwai bayanin annal aqibata lil muttaqina as-sabirin, kyakkyawan sakamako, kyakkyawan makoma tana ga bayin Allah waɗanda suka kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki kuma suka yi haƙuri akan jarabawar da Allah ya jarabce su da ita. Abu na biyu shine sura ce wadda take tana tausasa zuciya, tana ba wa ɗan adam haƙuri akan wani yanayi da zai iya shiga ko yake ciki. Shi yasa da dama daga cikin malamai sukan ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan sura ne a lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke cikin halin matsi a garin Makka, na irin yadda kafirai da mushrikai suka matsanta musu sakamakon dawar manzala sallallahu alaihi wasallama a farkon sha'ani. An kuntata musu ‘yan uwa na kusa da na nesa, da shugabanni da ‘yan uwan jini da kowa, duk wanda yake bai yi imani ba, to jillin mushrikan Makka a lokacin sun takura wa manzala sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Da haka sai wannan sura ta zo kamar ta zamanto musu wani balsam, wani abu da zai tausasa musu zukatansu akan irin yanayin da suke ciki. Wanda ya karanta Suratu Yusuf ya fahimci ma'anoninta, sai ya samu wata nutsuwa a cikin zuciyar shi akan duk wani abu da yake damunsa, wani kunci da ya ka iya shiga, wani matsatsi na rayuwa, wani kulli, wani kaidi, wani kaza, sai ya samu amintuwa a cikin zuciyarsa. Kamar yadda kuma malamai da dama suna ba da wannan a maksad din a matsayin cikin manyan maqasid na cikin wannan sura, kamar yadda tafsir Ibn ta kunsa na topics, me take tattaunawa akai. E tabbas kissar Annabi Yusuf alaihi salam mun faɗa cewa ta ƙunshi kissar shi, ta ƙunshi tafasil na matakai da abubuwa. To amma fa akwai wasu mawdu'at da surar ta isar na saƙonni waɗanda suke a ciki ko ta tattauna. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci falala ta Alƙur'ani a cikin wannan sura, sannan kuma ya nuna Alƙur'ani a matsayinsa na gagara ba ɗau gagara kwaikwayo, abin da ba za a taɓa iya kawo irinsa ba. Sannan kuma a cikin Alƙur'ani ga ƙissar da aka kawo wadda take Allah ya mata take da ahsanal qasasi, issa me mafi kyawu, mafi daɗin sauraro, mafi darasi wanda za a amfana da shi a ciki. Da haka wannan sura ta ƙunshi ma'ana ko ta fito da falala ta Alƙur'ani a ta wannan fiska, domin ya ƙunshi da daɗin zance wanda mai sauraro zai ji daɗi da kwanciyar rai da nutsuwar zuciya lokacin da yake saurara. Abu na biyu cikin mawdu'at inda wannan sura ta kunsa shine magana akan mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, da irin makircin da 'yan uwansa suka haɗa masa, da yanda hassada ta gifta a tsakaninsu, da yanda suka yi mishi wani kulli wanda suke ganin shine zai zama musu kamar waraka akan abin da suke akan shi na ra'ayi game da Annabi Yusuf alaihi salam. Abu na uku shine labarin da Allah Maɗaukakin Sarki na bayar na yanda aka zo bayan sun je sun jefa shi a cikin rijiya, waɗannan matafiya suka zo suka ɗauke shi, suka ciro shi daga cikin wannan rijiya, aka saida shi, aka tafi da shi can Misra, aka kai shi wannan fada, a nan ya taso, a nan rayaru da abin da ya faru tsakaninsa da Imra'atul Aziz, ma'ana matar ubangidansa kenan ko za a ce wanda ya kawo shi, na irin yadda ta dinga ƙoƙarin kai masa cappa, da yanda labarin ya yaɗu, da yanda mata da suka ji labarin menene ya auku. Duka wannan sura ta tattauna akan wannan. Abu na huɗu shine surar ta ba da labari Kuma ta tattauna akan yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga kurkuku bayan gashi bara'a shi ta bayyana na cewa bai aikata wannan abu, amma duk da haka ya shiga kurkuku, wanda dalilin shiga wannan kurkuku kuma sai ya kasance yana da awa'i zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na biyar, surar ta ƙunshi ƙissa ta abin da ya shafi mafarkin da wannan almalik ya yi, ma'ana wannan sarki, da kasancewarta dalili da zai fito da Annabi Yusuf alaihi salam daga kurkuku, na cewa ya yi mafarki, an gagara fassara mishi me wannan mafarkin ya kunsa, me yake fassarawa, waye zai mun bayanin me wannan mafarki yake nufi, aka rasa. Sai a gurin Annabi Yusuf alaihi salam aka samu wannan fassara, wanda dalilin haka kuma aka tuno da shi, aka fiddo shi daga cikin wannan guri, kuma ya fito, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka sha'aninsa. A ciki surar ta tattauna akan yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya haɗu da ‘yan uwansa, alhalin su ba su gane shi ba, shi ya gane su, ya fahimce su, ya gane su wane ne su, da kuma irin yanda ya yi dabara, ya yi hilar da zai sa ɗan uwansa ya zo a gare shi. Abu na bakwai shine ƙissar ta yi bayanin yadda Annabi Yusuf alaihi salam a karo na biyu ya ƙara haɗuwa da ‘yan uwansa bayan sun koma sun je sun dawo, wanda kuma a wannan dawowa akwai ƙarin wata falala ko wani alkhairi da ya haɗu da shi na cewa ya ga ɗan uwansa waɗanda suke li'um da shi, ma'ana ɗan uwansa wanda suke mahaifiya guda ɗaya da shi, da kuma karo na ƙarshe wanda ya ɗauki wannan riga ya ba su suka je suka abin nan ɗin mahaifinsu, ganin shi ya dawo. Abu na gaba shine ƙissar ta ba da labarin cewa ga mahaifin Annabi Yusuf ya zo gare shi, sun haɗu bayan wannan tulu zaman da aka samu tsawon lokaci ba sa tare, yanzu kuma gashi an dawo ana tare, an haɗu bayan tsawon lokaci da aka yi ana begen juna, ana mararin juna, da kunci da damuwa da zukatansu suka shiga su duka, da kuma irin yadda ya karrama mahaifinsa. Abu na ƙarshe da surar ta rufe da shi shine taqibat, ma'ana kamar za mu ce bayanai da suka biyo baya na abin da aka rufe surar da shi bayan ba da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani daga gare shi yake, sannan kuma ya ƙara ba da shaida akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne wanda yake shi ya aiko sa, abin da yake isarwa saƙo ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin nauyin da ya ɗora wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na isar da addinin Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma irin yanda mushrikai suka yi matsaya akan da'awar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sannan kuma akwai ƙarin wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda wannan sura ta rufe da shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai shine mafarin annabta ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ba shine farko ba, ya biyo bayan annabawa waɗanda suka gabace sa. Wannan sai nuna ashe ba shine ni kadai, shi kadai ba shine na farko ba a matsayinsa dan saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ba shine na farko ba a matsayin ya zo da saƙon Allah a yi mishi irin abin da aka yi mawa annabawan da suka gabata. Allah ya bashi duk wannan labarin dan ya tausashi zuciyar shi akan cewa waɗanda suka gabace ka gashi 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 abin da suka samu na cutarwa ko na matsantawa daga ƴan uwa na jini na kusa, da haka tawakka kai ma yanda ka zo da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki zaka iya samun wannan. Amma a ƙarshe al'aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma da kyakkyawan sakamako yana ga waɗanda suka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki suka kiyaye dokokinsa. Wannan shine a taƙaice bi kulli ikhtisar kamar summary na surat Yusuf da abin da ta ƙunsa na mawdu'an da ta tattauna a kai. Da haka nabda musta'inina billahi azza wa jal. Ana bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da faɗinsa alif lam ra.
Waɗannan haruffa guda uku da Allah maɗaukakin sarki ya ambace su anan suna cikin nau'in haruffa ko suna cikin tarkiban haruffa da ake ce musu alhuruful muqatta'a. Alhuruf almuqatta'a haruffa ne a ɗaiɗaikunsu waɗanda ake gina jumla da su idan aka tattaro su kuma jumla ta ba da ma'ana ko kalma ta ba da ma'ana. Da haka wa'innan nau'i na haruffa, alifun da lamun da ra'un da ma sauran huruful hija'iyya ga baki ɗaya, su ne ake kiransu da huruful mabani, ai alhuruf allati tubna biha alkalimat, haruffa waɗanda ake ɗaukan su a gina kalmomi da su, a haɗa alifun da ya'un ya zama ai, a haɗa alifun misali da wawun da lamun ya zama awwalu. Waɗannan su ne alhuruful mabani. Tayyib, a nan kuma akwai kuma nau'i na biyu na alhuruf da ake ce musu alhuruf alma'ani, waɗanda haruffa ne wanda a karan kansu suna da ma'ana da suke isarwa. Wannan kuma haruffa ne da masana yaren Larabci sun riga da sun san wannan. Misali a ce min, ai a yaren Larabci harafi ne, fi harafi ne, li harafi ne. Duka wannan su kuma nau'in haruffa ne da ake ce musu huruful ma'ani, saboda a karan kansu suna ƙunshe da ma'ana da suke isarwa. Misali zan iya cewa hadhal kitabu li Fatima. Misali li Fatima yana nufin nawaye? Na Fatima ne. Li wannan anan gurin ta ba da ma'ana, amma da an zo rubuta lamun kadai, la bata ba da ma'ana a karan kanta ba, sai an haɗa ta da wani abu. Wannan shine huruful al-mabani, wa'innan kuma su ne huruful ma'ani. Tayyib, a nan gurin alif lam ra, alif lam mim, alif lam mim sad, ha mim, qaf, nun, duka waɗannan su ne alhuruf almuqatta'a da ma ire-irensu. Malamai na ilimi suna da tattaunawa akan me Allah maɗaukakin sarki yake nufi da waɗannan haruffai waɗanda aka buɗe farkon wasu surori na Alƙur'ani da su, domin ba su shige da kalmomi na Larabci waɗanda suke da ma'ana a karan kansu ba. Alif lam ra, alif lam mim, alif lam mim sad, wani lokacin ma harafi ɗaya, sad, qaf, nun. Me Allah maɗaukakin sarki yake nufi? Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya hakaito maganganun malamai masu faɗi akan ma'anar wannan alhuruf almuqatta'a, me malamai suke cewa akai. Ta iya yiwa maganar tamu za ta ɗan yi tsayi, amma tun da wanda ne karo na farko da za mu fara cin karo da alhuruful muqatta'a, don haka min babin amana ta ilimi za mu ji menene abin da malam ya hakaito akai. Magana ta farko ya ce, faminhum man qala, akwai daga cikin malamai waɗanda suke cewa hiya mimma sta'thara Allahu bi ilmihi, waɗannan haruffa suna daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya kaɗaita da sanin iliminsu, ya kaɗaita da sanin ma'anarsu. Ba wani wanda zai zo ya ce wannan kalmomi da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa na alif haruffa, afwan, na alif lam ra, alif lam mim, ga abin da suke nufi. Allah maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani shi shi kaɗai. Da haka ba za a zo ana cewa me kaza yake nufi ba, da aka ce kaza a nan gurin wannan harfin me yake nufi, Taha yana nufin kaza, ƙoƙarin sai an bankara ko sai an tsururto ma'ana cikin abin da babu wani nassi wanda ya nuna cewa ga haƙiƙanin wannan abu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ya ce wannan magana Imamul Qurtubi ya hakaito ta a cikin tafsirinsa daga Khulafa'ur Rashidun, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, duka sun hakaito akan cewa wannan kalma, wannan huruf suna cikin abin da Allah madaukakin sarki ya barwa kansa sani, da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhum ajma'in. Da haka wannan ita ce magana ta farko, cewa ba wanda ya san ma'anar su, Allah madaukakin sarki shi ya kadaita da sanin ma'anar waɗannan haruffa. Magana ta biyu shine akwai daga cikin malamai waɗanda suke fassara ta, suke ƙoƙarin su ce ga ma'anar waɗannan haruffa, alhuruful muqatta'a, to amma su ma sun yi saɓani a tsakaninsu na haƙiƙanin ma'anar. Akwai waɗanda suka ce innama hiya asma'u as-suwar, waɗannan haruffa ba komai bane ba illa sunaye ne na surorin Alƙur'ani. Daga cikin waɗanda suka kawo waɗannan magana akwai Az-Zamakhshari fi tafsirihi Al-Kashshaf, duk sun kawo da cewa wannan magana ita ma tana da ƙarfi na cewa al-huruful muqatta'a suna ne na surorin Alƙur'ani ɗin. Kuma ta iya yiwuwa maganar su ta samu wajahi Akan hadithi da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, inda Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fi salati subh yawm al-jum'a alif lam mim as-sajda wa hal ata 'ala al-insan. Abi Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karantawa a sallar asubahi ta ranar Juma'a alif lam mim as-sajda, sai kuma hal ata 'ala al-insan. Sai suka ce to ashe kenan sunan suran ne, tun daga shi Abi Huraira radiyallahu anhu ya kawo. Wa in kan a nan gurin za a iya cewa to ai idan da kadai alif lam mim yana wadatar da suna, domin sa ya ce as-sajda? Ko da sai ya ce kawai alif lam mim yayi shiru. To amma sai da ya ce as-sajda domin ya bambance ta da sauran alif lam mim wanda ba ita ba. Da haka a nan gurin ta iya yiwuwa ta wani wajahi maganar su ta zamanto tana da ƙanshin hujja, amma kuma idan aka zurfafa gani za a ga dai a ƙarshe dole sai da aka raba alif lam mim ɗin da wani take sannan aka fahimci oke ga alif lam mim ɗin da ake nufi a wannan guri. Akwai magana ta biyu a cikin waɗanda dai suka fassara cewa waɗannan alhuruful muqatta'a suna da ma'ana, shine cewa annaha fawatihus suwar. Kawai sun ce mabuɗi ne na wasu surori a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa ya sanya musu wannan mabuɗin. Shi yasa sai suka ce musu fawatihun iftataha Allahu biha alquran, mabuɗi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe Alƙur'ani da shi. A nan gurin an suka ce Alƙur'ani, ba wai ana nufin dukkanin Alƙur'ani ba, sai dai an kira Alƙur'ani a nan ana nufin as-sura. Zai zamanto min babu itlaqil kulli ala al-juz'i, an kira abu gaba ɗaya amma ana nufin wani ɓangare nasa. Da haka da suka ce fawatih iftataha Allahu biha alquran, suna nufin mabuɗi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wasu surori na Alƙur'ani da shi. Kuma wanda daga cikin magabata wanda suka tafi akan wannan magana kuma aka hakaito daga gare su akwai Mujahid daga riwayarsa ta Abi Huzaifa, Musa ibn Mas'ud da an Abi Nujayh da sauransu. Na uku, ma'ana magana ta uku kenan akan waɗanda suke cewa tana da ma'ana ko a fassara waɗannan alhuruful muqatta'a. Tayyib, su ne waɗanda suke cewa ismun min asma'il Qur'an, suna ne daga sunan Alƙur'ani. Sai malamai suka ce to ai ba a ji cewa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata daga cikin sunayen Alƙur'ani cewa akwai waɗannan alhuruful muqatta'a, kuma hadisi bai zo da haka ba. Sai dai za mu iya karɓan magana ku idan kuka ce suna ne daga cikin surorin Alƙur'ani, amma ba Alƙur'ani ɗin gabaki ɗaya ba. Sannan daga ciki akwai wanda suka ce ai alhuruful muqatta'a ismun min asma'illahi ta'ala, suna ne na daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka su a gurinsu alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, qaf nun, duka sunaye ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna da dalilansu wanda suka ambata haka. Daga ciki akwai athar wanda aka hakaito daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu inda yake cewa alif lam mim ismun min asma'illahi al'azam, suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki mafiya daraja, mafiya ɗaukaka. Magana ta gaba akwai wanda suka ce huwa qasamun aqsama Allahu bihi. Al-huruful muqatta'a rantsuwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki yayi. Da haka su sun ɗauki duk inda huruful muqatta'a suke a cikin Alƙur'ani rantsuwa ce Allah Maɗaukakin Sarki yayi. Kun ga su ma wannan magana ce da suka yi ta, kuma su ma suna da abin da suka hakaito na dalilai. Daga ciki akwai dalili da suka hakaito daga Ikrima radiyallahu anhu inda suke cewa ya ce alif lam mim qasamun, ai alif lam mim rantsuwa ce. Da haka duk inda alhuruful muqatta'a suke to suna nufin rantsuwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta. Sannan daga ciki akwai wanda suke cewa fahiya hurufun istuftihat min hurufi hija'i asma'illahi ta'ala. Wai alhuruful muqatta'a haruffa ne wanda a kowannensu idan aka ɗauka to yana nufin an ciro shi ne daga cikin hija, ma'ana ɗaiɗaikun haruffa na sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana kenan su ba wai suna nufin sunan ba ne ba kai tsaye, suna nufin waɗannan haruffa ɗin suna nuna ma'anar an ciro su ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kaɗan kenan daga cikin maganganun da malaman da suka ce wa'innan kalmomi ko waɗannan alhuruful muqatta'a afwan suna da ma'ana, ma'anar da ɗan adam ya sani. Domin dukkan su ai ba su ce ba su da ma'ana ba, duk khilafin ba wanda ya ce ba ma'ana. Su dai na farko sun ce suna da ma'ana amma Allah Maɗaukakin Sarki shi ya bar wa kansa sani. Su kuma na biyu su ne suka ce a'a, Ma'anarsu shine zai iya kasancewa kaza, wasu suka ce kaza, wasu suka ce kaza. Ma'ana zai iya kasancewa ko dai sunan Allah maɗaukakin sarki, ko hija'in sunan Allah, ko rantsuwa da Allah maɗaukakin sarki, ko sunan sura, ko sunan Alƙur'ani. Sannan kuma akwai magana ta malaman yaren Larabci da suka yi. Daga cikinsu akwai wanda suka ce hiya hurufin min hurufil mu'jam. Waɗannan haruffa ba wasu haruffa ba ne ba baƙi, haruffa ne dai na yaren Larabci wanda an riga an san su. Ustughniya bi dhikri ma dhukira minha fi awaili suwari an dhikri bawaqiha. An ambace su ne mabuɗi a wasu surori na Alƙur'ani wanda ambatansu ya wadatar da ambaci ragowar gabaki ɗaya haruffan yaren Larabci. Ma'ana sun zo ne kamar su wakilci yaren Larabci a gurin, su nuna cewa lallai fa Alƙur'ani nan Balarabe ne, gashi an buɗe wasu surori da waɗansu haruffa waɗanda suke na yaren Larabci. Sai suka ce waɗannan haruffa waɗanda su ne gabaki ɗaya guda nawa? Guda 28, ma'ana haruffan yaren Larabci gabaki ɗaya. Suka ce ai misalin haka ne, wani zai zo ya ce ɗana ya iya rubuta alifun ba'un. Kina nufin iya alifun ba'un kaɗai? Kina nufin me? Huruful hija ga baki ɗaya. Da haka sai suka ce waɗannan kalmomi su a abin nan ɗinsu kenan na yaren Larabci, waɗannan huruf Allah maɗaukakin sarki ya ambace su ne don su wakilci ragowar haruffan Larabci, su ƙara tabbatarwa da duk wanda ya buɗe Alƙur'ani zai karanta cewa Alƙur'ani littafi ne da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi da yaren Larabci. Cikin malaman da suka hakaito wannan magana akwai al-Imam Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi. Ibn Kathir sai ya ce majmu'in haruffa, ma'ana an ka tattare dukkanin waɗannan haruffa da suke al-huruful muqatta'a da Allah madaukakin sarki ya buɗe wasu surorin Alƙur'ani da su, haruffa ne waɗanda suke guda 14. Ma'ana ba wai ga baki ɗayansu, a in ka cire maimaicin, haruffa ne ga baki ɗaya guda 14, wanda ɗaliban tajwidi sun sani cewa malaman tajwidi sun haɗe su a kalma ko jumla kamar haka: nassun hakimun qati'un lahu sirrun. Wannan su ne majmu'in wa'innan haruffa: nunun, sadun, ha'un, kafun, ya'un, mimun, qafun, ta'un, ainun, lamun, ha'un, sinun, ra'un. Sannan sai ya ce wa hiya nisful hurufi adada. Afwan da Allah, wane ne wai shi take ƙara? Suka ce waɗannan haruffa guda 14 rabin hurufan Larabci ne, ma'ana rabin haruffan Larabci. Dama mun ce 20 da nawa? 28. To ga guda 14 da Allah maɗaukakin sarki ya amfani da su a nan. Da haka sai Ibnu Kathir ya ce wal madhkuru minha ashrafu min al matruk. Waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ambata ɗin nan sun fi ɗaukakar sha'ani, sun fi falala akan wanda Allah maɗaukakin sarki bai ambata. Kun gane istinbatin Ibn Kathir? Haruffan Larabci guda 28, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi guda 14 ya sanya su suka zamanto haruffan da aka haɗa su suka tada wasu kalmomi wanda ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah maɗaukakin sarki, ya buɗe farkon Alƙur'ani, farkon wasu surorin Alƙur'ani da shi. Sai Ibn Kathir yake cewa rahmatullahi alaihi, waɗannan waɗanda aka zaɓa aka sanya su suka zamanto nan alhuruful muqatta'a da aka buɗe wasu surori da su sun fi falala akan wanda ba a buɗe waɗannan surori da su ba. Sannan sai ya ce wa bayanu zalika min sina'ati at-tasrif. Qala az-Zamakhshari, Az-Zamakhshari yake cewa wa hadhihi al-huruf al-arba'a ta ashara, waɗannan haruffa guda 14, mustamilatan ala asnafi ajnas al-huruf, yani min al-mahmus wal majhuri wa min ar-rakhwati wash-shidda. Yace waɗannan haruffa guda 14 sun ƙunshi kusan kamar sun game duk abin da yake na sifatul huruf a tattare da su. Akwai wanda fiha sifatul jahr, akwai wanda fiha sifatul hams, akwai wanda fiha sifatul rakhwa, akwai wanda fiha sifatul shidda, akwai wanda al-mutbaqa, akwai wanda maftuha. Ayi haƙuri, yaran malaman tajwidi ne, malama tana jin mu, sauran ɗaliban tajwidi na san suna gane menene abin da ake nufi sifat na huruf, siffofi na haruffan Alƙur'ani ko haruffan yaren Larabci. Da haka suka ce waɗannan haruffa da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa ya buɗe waɗannan farkon surori da shi sun tattare dukka wata sifa da kika sani ta huruf. Wannan in wannan akwai fihi shidda, wannan fihi rakhawa, in wannan fihi al-isti'la, wannan fihi me al-inkhifad, in wannan fihi kaza, fihi kaza. Ma'ana sun tattare duka sifofi na sifofin Alqur'ani, sifofin haruffa na yaren Larabci. Sai Ibnu Kathir ya ce wa min hahuna, a cikin waɗannan duka maganganun da aka tattauna, Sai a fita da wata matsaya guda ɗaya, ce la shakka anna hadhihi al-huruf lam yanzilha Allah subhanahu wa ta'ala abatha. Tabbas Allah madaukakin sarki bai saukar da waɗannan haruffa haka nan ba kawai dan a faɗe su a ji daɗi a baki, ba wata manufa. A'a, a'a, a'a. Kuma haka nan kawai suka faru bis sudfa, ma'ana kawai an saukar da su haka nan babu wani abu da suke isarwa na saƙo, ko kawai sun zo ne ba tare da an shirya ba. A'a, a'a, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da abin da Allah madaukakin sarki sauka a cikin Alkur'ani akwai fa'ida, akwai ma'ana, sai dai wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma bai gane ba, amma Allah madaukakin sarki ya sanya ma'ana a komai da yake a cikin Alkur'ani. Dan haka a nan gurin sai a ce innahu fil Qur'ani ma huwa ta'abbudun la ma'na lahu bil kulliya. A nan sai a ce kenan wa'inda suke faɗan cewa a cikin Alkur'ani akwai wanda kawai ana karanta shi ne ta'abbudan bayi da ma'ana, faqad akhta'a khata'an kabira. Duk wanda yayi tunanin haka ko ya kudiri haka, to yayi kuskure mai girman gaske. Karka ce a cikin Alkur'ani akwai abin da bayi da ma'ana. A duk abin da yake a cikin Alkur'ani yana da ma'ana, sai dai abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da bayinsa ko kuma abin da bai sanar da su ba, amma komai da yake a cikin Alkur'ani yana da ma'ana da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin wannan. Ya ce fata'ayyana anna laha ma'na fi nafsi al'amr, fa in sahha lana fiha 'anil ma'sumi shay'an qulna bihi. Idan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wata ma'ana ta Alqur'ani ko kalmar Alqur'ani, to za mu faɗi wannan kuma za mu tabbatar da shi. Amma idan wani abu bai zo ba, wa illa waqafna haythu wuqifna. In kuma babu wani abu da ya tabbatar da ma'ana, to za mu tsaya a inda aka tsayar da mu. Don haka babu wani asar wanda ya zo yake nuna cewa hakikatan tabbatacce ingantacce ga abin da wannan haruffa suke nufi. Da haka sai mu imani da su akan cewa ɓangare ne na Alkur'ani kuma suna da ma'ana, sai dai Allah maɗaukakin sarki bai sanar da mu ma'anar wannan alhuruf almuqatta'a ba. Kun ga kenan an tabbatar da amanna bihi kullum min indi rabbina, mun yi imani da shi cewa dukka daga Allah maɗaukakin sarki yake, kuma yana kunshe da ma'ana da hikima da Allah maɗaukakin sarki ya adana a ciki. Tayyib, daga cikin abubuwan da malamai suke tattaunawa a ƙarƙashin alhuruful muqatta'a shine maga sarki ya sanya ya sa waɗannan haruffa a farkon wasu surori na Alƙur'ani. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya hakaito maganganu da yawa waɗanda suke kowane malami na tafsiri yana ƙoƙarin ya fitar da wata hikima wadda ta sa Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan haruffa a farkon wasu surori na Alƙur'ani. Maganganun suna da yawa, amma mafiya kyawun magana kuma wanda daga cikin malamai magabata da suka tafi akan wannan ra'ayi shine al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Sheikhul Islam, ita ce magana da take cewa إنما ذكرت هذه الحروف في أوائل السور التي ذكرت فيها بيانا لإعجاز القرآن. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa'annan alhuruful muqatta'a su zamo mabuɗi ko mafara ta surorin Alƙur'ani waɗanda suke ƙunshe da bayanin i'jazul Qur'an, ma'ana bayani ko wani zance da yake nuna Alƙur'ani a matsayinsa na gagara ba ɗau gagara koyo. Da haka idan aka bibiyi dukkanin surorin da suka zo da irin wannan mabuɗi, zaka ga akwai a ciki ayoyi da suke magana akan i'jazul Qur'an wa anna al-khalqa ajizuna an mu'aradatihi bimithlihi, kuma cewa gabaki ɗaya halitta sun gaza gurin su ci karo da Alƙur'ani gurin kawo makamancinsa. Allah maɗaukakin sarki ya yi wa mushrikai tahaddi, ma'ana an yi musu ƙalubale, an ƙalubalance su, ku kawo irin shi, sun kasa, ku kawo surori, sun kasa, ku kawo ayoyi, sun kasa. Don haka shi Alƙur'ani ya zama mai gagara badau kuma gagara koyo. Tayyib, sai malam ya ƙara cewa to wannan sai yake nuna cewa kamar tarkibin wannan haruffa da Allah maɗaukakin sarki ya yi ya sa an sa waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba a cikin wata koma da aka rufe su a ciki kuma suka kasa fitowa. A matsayinku na Larabawa, Alƙur'ani ya sauka da yarenku, amma dan a nuna muku cewa daga milladun hakimin khabir yake, sai gashi aka yi amfani da haruffan da kuka sani, amma kuma an haɗa kalmomin da ba ku san me suke nufi ba, dan a nuna muku antum ajizuna amama kalamillahi azza wajal, cewa ku kasassu ne, gajiyayyu a gaban maganar Allah maɗaukakin sarki. Kuma wannan sai ya sa mai imani ya ƙara nutsuwa da imani da cewa lallai Alƙur'ani daga gurin Allah maɗaukakin sarki yake. Tayyib, Zamakhshari yake cewa fil Kashaf, duka waɗannan haruffa, ma'ana waɗannan haruffa na alhuruful muqatta'a almajmu'at fi awail alquran, wa innama kurrirat liyakuna ablagha fi at-tahaddi wat tabkit. An maimaita su ne. Gashi misali yanzu alif lam mim guda nawa ce Alqur'ani?
Alif lam ra, ga lamun ga ra'un, su ne dai aka yi ta maimaitawa. Ya ce saboda dai ya zamanto ya fi isar da saƙon gazawarka da gajiyawarka. Ga shi dai ana ta maimaita zancen, amma ka kasa riskar menene ma'ana. Ta yi wa in so ɗaya aka faɗa aka ce to ai gashi ma magana ma tunda aka faɗi ta so ɗaya ba a sake maimaita ta ba, amma an maimaita, an kuma maimaitawa, an kuma maimaitawa don ya isar da saƙon lallai ba za ka iya kawo makamancin shin ba. Alhuruful muqatta'a sun zo a yanayi daban-daban. Akwai wanda suka zo a harafi ɗaya kamar sad, qaf da nun. Sannan akwai wanda suka zo a harafi biyu, hamim misali. Akwai wanda suka zo a harafi guda uku, alif lam mim. Akwai wanda suka zo a guda huɗu, alif lam mim ra. Akwai wanda suka zo a guda biyar, kaf ha ya ain sad da kuma hamim ain sin qaf. Babu sama da haka. Da haka dai yan uwa, wannan shine takaitaccen magana akan abin da ya shafi al-huruf al-muqatta'a da kuma maganganun da malamai suke yi, musamman wannan magana ta ƙarshe wadda take hikma da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan al-huruf muqatta'a. Kuma suka ce idan aka lura, zaka ga duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe sura da al-huruful muqatta'a, sai ka ga ayoyin da za su biyo baya ko dai suna nuna isa da buwayar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma suna nuna girma da daraja da hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani. Misali, Allah ya ce alif lam mim, sai me? Zalikal kitabu la raiba fihi. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqq. Alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Alif lam mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Nun wal qalami وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك. Duka inda waɗannan huruful muqatta'a suka zo, ka ga abin da zai biyo bayan su nuna ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki da isarsa da buwayarsa, nuna cewa Alƙur'ani daga gare shi yake, tabbatar da cewa Alƙur'ani yana ƙunshe da wani shakundum ɗin saƙo wanda babu wanda ya isa yi inkarin wannan. Da haka wannan wajahin na nuna cewa ga haƙiƙanin ko kuma daga cikin hikimomin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin waɗannan surori da ya buɗe da alhuruful muqatta'a shine bayani na ijazin Alƙur'ani mai girma. طيب، ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. Allah maɗaukakin sarki ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Lallai tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan ayoyi ne na littafi mabayyani. Allah maɗaukakin sarki ya ce tilka, waɗannan. A yaren Larabci bil asalin an ce tilka ana nufin me? Ismul ishara lil ba'id ba lil qarib ba ko? Tilka, waɗancan. Amma sai malamai za ku gani ko fassara Alƙur'ani ka ɗauka a Hausa za ka ji ana cewa tilka, waɗannan, ba a cewa waɗancan ɗin. Imamul Mawardi rahmatullahi alaihi ya hakaito maganganu kamar haka akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki tilka ayatu. Ya ce yana da wajahi guda uku. Wajahi na farko shine annaha al-ayatul mutaqaddam dhikruha fi surati allati qablaha wa hiya surat Hud. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka, waɗancan, su wanne ne waɗancan ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kansu a cikin suratu Hud, wadda ita ce ta gabaci suratu Yusuf? Don haka suna ƙulla alaƙa tsakanin abin da ya gabata na suratu Hud da kuma abin da ya biyo baya na suratu Yusuf, suna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin waɗancan. Magana ta biyu da ya kawo, ya ce al'ayatu allati fi hadhihi sura wa yakunu ma'ana tilka ay hadhihi ayatul kitab. Suka ce a'a, mu mun yadda tilka tana nufin hadhihi, cewa ayoyin da suke cikin Alƙur'ani ga baki ɗayansa. Wannan aya ta tilka ayatu tana nufin duk wasu ayoyi da suke a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akai, to yana nufin su ne a wannan guri. Yayin da kuma magana ta uku suka ce anna tilka isharatun ila maftutihat bihi suratu min al-huruf. Suka ce ai wannan tilka tana koma ne zuwa ga waɗannan haruffa da Allah ya buɗe wannan sura da shi na alif lam ra. Tilka, ai waɗannan haruffa da kuke ji kuma kuka karanta ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Tunda shi dama lafazin ayat yana kunshe da ma'ana guda biyu, imma aya ta hukuncin Allah Maɗaukakin sarki na yi ga bari da halal da haram, ko kuma aya wadda take tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na mahalicci maƙagi wanda ya samar da dukkanin wani abin halitta.
Da haka maganar da suka hakaito da malam al-Imam al-Mawardi rahmatullahi alaihi ya hakaito ɗin nan, suna nufin kenan a nan al'ayat tana ɗaukan alamat, ma'ana alamomi. Waɗannan haruffa da kuka gani alama ce ta cewa lallai wannan Alƙur'ani littafi ne wanda yake kunshe da saƙo mabayyani, domin daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki yake. To amma ala ayi halin, waɗannan maganganu nasu ba sa cin karo da juna, domin ba wanda ya kawar da wani, ba wanda in ka ɗauki ma'anar shi za ta rushe ɗayar. Lallai Alƙur'ani yana kunshe da ayoyin da suke tabbatar akwai samuwar Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai Alƙur'ani yana kunshe da ayoyin da suke ɗauke da hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai Suratu Hud tana kunshe da saƙonni da ya kamata a ce duk musulmi wanda yake sauraron Alƙur'ani ya ɗauki izina, ya wa'azantu, kuma ya yi aiki da su, kamar yadda ita ma Suratu Yusuf ɗin tana ɗauke da ɗaukan abin izina. Don haka tilka, waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyani, ba wai ma'ana ba ce wadda za a ce suna cin karo da juna. Tabbas Alƙur'ani yana kunshe da ayoyi waɗanda suke ga duk wanda ya so ya wa'azantu da su kuma Allah ya shiryar da shi, to zai fahimci wannan saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki kuma zai wa'azantu da shi. Da haka da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce tilka ayatu, lallai waɗannan ayoyi ne na littafi waɗanda suke mabayyani, ya nuna cewa Alƙur'ani ba littafi ba ne wanda yake cikin duhu, ba littafi ba ne na zaurance, ba littafi ba ne da ba a gane me ya ƙunsa. A'a, ayoyinsa a bayyane suke, sai dai wanda ya fahimta ya fahimta, kuma fahimtar wane ba ita bace ba irin ta wane, domin kowa da irin kaifin basira da yalwar ƙirji da ƙarfin ƙwaƙwalwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi. Yanzu a iya yin karatu a nan gurin ga baki ɗaya, abin da wance ta riƙe ba shi wance ta riƙe ba, abin da wance ta fahimta ba shi wance ta fahimta ba. To da haka Alƙur'ani ya zo da saƙo mabayyani, amma mutane sun sha bamban gurin matakin da za su fahimta na Alƙur'ani. Alkitab wa huwa alquran ma'ruf cewa yana cikin ambaton da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi mawa Alƙur'ani, shine yana kiransa da alkitab a cikin Alƙur'ani mai girma. Tayyib, almubin ma'ana bayyananne, saƙon da yake cin Alƙur'ani a bayyane yake tar, babu hazo-hazo, babu duhu, babu rashin fahimta, kuma sannan babu wani zance da za a ce kurman baki ne. Alƙur'ani duk abin da ya zo a cikin shi a bayyane yake, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Allah ya mishi wasafi a nan gurin da cewa almubin, mabayyani, saboda abubuwa kamar haka, kamar yadda al-Imam Razi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Na farko, mabayyani ne, an yadda da cewa lallai Alƙur'ani a bayyane yake saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ijazi a Alƙur'ani, an gagara yin irinsa. Da haka a bayyane yake isa da cewa Alƙur'ani daga Allah Maɗaukakin Sarki yake, domin inda ba daga gare shi yake ba, da tuntuni an sami wanda ya yi makwatankwacinsa. Shekara 1445 yanzu muka ce daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin nan shekara nawa yayi a Makka? Shekara 13 ana saukan mai da Alƙur'ani. Ka haɗa da 445 ɗin nan, nawa zai bayar? Shekara da wurin 60 ake nema da fara saukar da Alƙur'ani, 1400 da wurin 60, amma har yanzu an kasa wanda ma zai kwaikwaye shi ko ya kusa ya irinsa. Da haka ashe ayoyinsa a bayyane suke na cewa an gagara yin su, kuma aya ce, ma'ana wani dalili ne, wata hujja ce da take tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fiska ta biyu suka ce annahu buyyina fihi alhuda, a cikin Alkur'ani an bayyana abin da yake na shiriya ne, an bayyana abin da yake na halal, an bayyana abin da yake na haramun, duka an bayyana shi a cikin Alkur'ani. Fuska ta uku suka ce annahu buyyinat fihi qasasul awwalin, a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana tarihi na waɗanda suke mutanen farko suka gabace mu. Wa shurihat fihi ahwalul mutaqaddimin, sannan kuma an yi bayani na halin waɗanda za su zo a nan gaba, waɗanda suka zo daga baya, wa ana irin al'ummun da za su biyo baya bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An faɗa cewa ga abin da za su zo akan yanayin shiga kaza, ga kaza, ga kaza, tun daga lokacin manzo Allah. Za a faɗi abin da bai auku ba kuma sai ya zo ya auku. Za a ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari a cikin Alƙur'ani kuma ya isar, kuma sai a zo a ga wannan abun ya faru. Don haka ashe bayyaban cewa Alƙur'ani a bayyane yake. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Lallai mu muka saukar da shi. Shi wa kenan? Alqur'ani. Muka saukar da shi da harshen Larabci ko kwa hankalta. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Malamai suka ce wa dhalika li'anna lughata al-arabi afsahu al-lughat.
Abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi yaren Larabci da ya saukar da Alƙur'ani da shi, saboda Alƙur'ani shine afsahul lughat, shine mafi fasahar yare. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi domin ya saukar da Alƙur'ani da shi. Wa awsa'uha, sannan babu wani yare da yake da yalwa da jarin kalmomi irin yaren Larabci. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi. Wa aktharu ta'diyatan lil ma'ani allati taqumu biha an-nufus. Alƙur'ani ya fi kowane yare isar da sa, afwan, yaren Larabci nake so in ce, ya fi kowane yare isar da saƙon da ake so ya isa a cikin zukata, a cikin rayuka. Duk wani yaren da zaka yi amfani da shi kake tunanin zaka isar da saƙo, babu kamar yaren Larabci. Misali, a Larabci ne zaki samu kalmomi guda uku, guda huɗu, idan zaki juya su zuwa Hausa an haɗa ki da aiki, saboda su suna da menene, diqqatul ma'ana, ma'ana suna da wani ɗanɗano na zurfin ma'ana da yaren Larabci yake da shi, wanda yaren da ba na Larabci ba za ki gani wannan kalmomi huɗu, wannan kalmomi biyar ga baki ɗaya suna ɗaukan ma'ana guda ɗaya. In kika zo kina so ki isar da saƙon, sai dai ki ƙara da bayani, sannan zai fitar da wannan kalma guda ɗaya ta yaren Larabci. Tayyib, sai suka ce falihaza anzala ashraful kutubi bi ashrafil lughat, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya saukar da mafificin falala na cikin littattafansa da mafificin yare ala ashrafir rusul, akan mafificin manzanni, wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga mafificin ɗan sako da ya kawo manzan Allah, wa kenan? Mala'ika Jibril alaihi salam. Wa kana dhalika fi ashrafi biqa'il ard. Sannan hakan kuma ya faru ne a mafi daraja, mafi falalar bigire a ban ƙasa. Ina kenan? Garin Makka da Madina. Wabtudiya inzalu fi ashrafi shuhuri sana. Sannan aka fara saukar da Alƙur'ani a mafi falalar watannin shekara. Wani wata kenan? Watan Ramadan. Fakamula min kulli wujuh, sai ya zamo Alƙur'ani ta kowace fuska ya kammala. An zaɓi mafi darajar yare, an zaɓi mafi darajar ɗan saƙon Allah Maɗaukakin sarki, an zaɓi mafi darajar mala'iku, an zaɓi mafi darajar bigire, an zaɓi mafi darajar lokaci. Da haka Alƙur'ani sai zamo ta kowace fuska Allah Maɗaukakin sarki ya cika sa, ya zamanto wani abu ne na musamman da Allah Maɗaukakin sarki yake ƙidaya shi a cikin ni'imar da ya mawa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya ce la'al inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Alƙur'ani da yaren Larabci ga ku Larabawa, domin da yarenku ne aka isar muku da wannan Alƙur'ani, saboda ku ne al'umma ta farko da wannan Alƙur'ani ya sauka gare su kuma suka fara sauraron shi. La'allakum taqilun, ko kwa hankalta, ko kwa fahimci ma'anonin da Alƙur'ani ya kunsa. Shi sa aka saukar muku da shi da yaran ku, ba a kawo muku wani baƙon yare da sai kun sha wahala gurin gane shi ba. Kalmomi ne wanda kun san su, kun san ma'ana a ɗaiɗaikun kalmomin. Da haka yanzu ga wani sako da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko muku a matsayin ku na Larabawa tsantsa, Larabci original, ba irin Larabcin zamani da ya sha shigar da abubuwa waɗanda suke baƙi ba, a'a, Larabci wanda yake fasihi. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan Alƙur'ani ya saukan muku da shi da wannan yare domin ya zamanto muku kun fahimta. Ta'qilun, al'aqlu yana biyo bayan fahimta. Duk abin da baka fahimta ba, ba za ka hankalce shi ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'anin nan domin ya zamanto kun fahimce shi, sai ku yi aiki na hankali da shi cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya na saƙonsa da hukunce-hukuncensa da suke cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara tabbatar da cewa lallai ya saukar da Alƙur'ani da yaren Larabci, kuma wanda hakan yana ba da saƙo na muhimmanci da ƙima da darajar da yaren Larabci yake da shi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya, wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin لعلهم يتقون، وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا. Dan haka kenan ashe Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa lallai Alƙur'ani da yaren Larabci ya saukar da shi, kuma cewa wannan yare lallai kai ka san tunda Allah ya zaɓe shi to yana da wata falala ta musamman.
Malamai suka ce ya ishi yaren Larabci falala cewa Allah ya zaɓe shi ya zamanto yaren Alƙur'ani. Ya ishi yaren Larabci falala kasancewarsa yare da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa manzansa wahayi da shi. Domin Alƙur'ani wahayi ne, kuma wahayin da yana daga cikin nau'i na wahayin da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wahayi da me? Alƙur'ani. To kuma gashi an yi mai wahayi da Alƙur'ani, Ƙur'anin da yake da yaren Larabci. Wannan sai ya nuna mana lallai muhimmancin da yaren Larabci yake da shi, kuma ya zamanto mana kamar wani dalili da za mu yi riko da shi a matsayinmu na musulmi na muhimmanta yaren Larabci. So tarihin ana magana wani lokaci mukan ɗauki wasu yarukan mu ba su falala sama da yaren Larabci. Bayan yaren Larabci in sahha za ka ce shine yaren addini, shine yaren musulunci, domin Allah ya zaɓe shi, ya saukar da Alƙur'ani da shi, ya zaɓo manzansa daga cikin jinsin mai Larabawa. Wannan sai nuna mana lallai akwai muhimmanci ga wanda yake musulmi na ƙwarai kuma yake kwaɗaituwa musamman da son abin da ya shafi karatu na addini, to ya ƙoƙari ya haɓaka jarinsa a yaren Larabci, domin da shi ne mutum zai fahimci lallai menene Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko na saƙo. Ta iya yiwuwa duk yanda za a isar maka da wani yaren wanda ba na Larabcin ba, in ka iya na Larabcin sai ka fi idrakin wannan ma'ana, sai ka fi fahimtar zurfin abin da wannan saƙo ya ƙunsa na ma'anoni da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Lallai mun saukar da Alƙur'ani da yaren Larabci ko kwa hankalta. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da shi, za mu fahimci abubuwa ko za mu fita da saƙo ko hikimomi ko fa'idoji kamar haka. Na farko shine at-tahaddi bil Qur'an wa ma fihi min al-i'jaz wal fasahati wal bayan. Yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Alƙur'ani a matsayin gagara badau da abin da yake cikinsa na fasahar zance, da abin da yake cikinsa na gagara kwaikwayo, da abin da yake cikinsa na bayani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya isar da shi mabayyani ga al'umma. Abu na biyu, al-imtinanu bi nuzulil Qur'an wa kaunihi bi lisanin arabiyyin mubin. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima da ya sauka mana da Alƙur'ani mai girma a matsayin wani kundi da za mu yi riko da shi rayuwar mu ta yi kyawu, mu fahimci ya za mu bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, me za mu ya zamo daidai, me za mu wanda yake na ba daidai ba domin mu kauce mishi. Abu na uku shine tashriful lughatil arabiyya, daraja da kima da yaren Larabci yake da shi. Abu na huɗu, akwai ithbatu sifatul uluwi lillahi azza wajal, akwai tabbatar da sifar ɗaukaka da Allah Maɗaukakin Sarki yake da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita akan al'arshinsa. Kuma hadisai sun tabbatar da al'arshi a ina yake? A sama. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana da sifatul ulu, ya ɗaukaka a samaniya, amma kuma iliminsa ya game ina? Ko ina, duk inda kake, duk inda ka shiga, a kowane bigire kake, ilimin Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da kai. Ko ka shiga cikin duhun ƙasan ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki ya san me ka shiga, me kake yi, me za ka aikata, kuma me kake aikatawa. Da haka a nan ina muka samu wannan fa'idar da Allah Maɗaukakin Sarki ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Kalmar saukarwa ana amfani da ita ne daga abin da yake ƙasa aka miƙa shi sama, ko abin da yake sama aka miƙo shi ƙasa? Abin da yake sama aka sauko da shi. Tayyib. Sannan kuma a cikin wannan za mu fahimci cewa annal qur'ana munazzalun wa laysa makhluq. A cikin waɗannan ayoyi za mu fahimci ashe Alqur'ani saukar da shi aka yi, maganar Allah ce ba halittar Allah Maɗaukakin Sarki ba, kamar yadda al-Mu'tazila suke cewa, ma'ana masu aƙida ta i'tizal, su a gurinsu sun ce alqur'anu makhluq, halittar Allah ne. Amma kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Kuma sannan ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa Alƙur'ani ɗin nan maganar sa ne. Da haka za mu tabbatar da cewa lallai Alƙur'ani maganar Allah Maɗaukakin Sarki ce kuma saukar da ita yi, amma mu ce Alƙur'ani halittar Allah ne, ba mu da nassi wanda yake ya nuna haka. Tun ɗazu masu ɗauka suna ta ɗaga mana hannu, da haka za mu tsaya akan waɗannan ayoyi guda biyu da kuma shimfiɗa da muka yi wa wannan sura. Insha Allahu ta'ala, idan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.